Assalamu alaikum masu saurare, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake saduwa da ku a cikin wannan shiri. Kamar yadda kuka sani, ina cikin karanta muku littafin nan ne na Muwaddat wanda Aisha Iya Bago da ta rubuta. A shirin da ya gabata, mun tsaya wajen da Faiza ta zo tana kuka, to sai ku kasance tare da ni Aisha Shehu Maman Twins domin jin ci gaban labarin. Littafin Muwaddat babi na 16. Abun mamaki, tun da Al'amin ya ɗaura idanunsa akan Muwaddat ya rasa samun kwanciyar hankali. Duk inda Muwaddat take yana gurin yana barkwanci da ƙannanta, wanda kusan wannan abun na yi wa Muwaddat ta daɗi. Don duk mai son ƙannanta tana son shi, uwa uba yadda yake girmama iyayenta tare da mutunta su. Tsaye take a kicin tana taya masu aiki ayyukan girki bisa umarnin mahaifiyarta domin ta koya. Don ta ga alamun ba wani girki ta iya ba. Ranta bai so shiga kicin ɗin ba, amma da yake tana shakkar mahaifiyarta, babu musu ta ware ta shiga cikinsu tana koyon nau'ikan abinci. Wani lokacin in ta taƙarƙare tana girki har dariya abin yake ba wa Hajiya Hajara, domin ganin bata saba ba. Dadi ma da kansa yake leƙawa kicin don ya ci dariya. Ko yaya ya ga ta yi aiki sai ya ce ta taho ta huta, wai ta gaji ba zai bari ta wahala ba, don 'yar amana ce. Ai ko haka za a tasa ta gaba da dariya. Shi kuwa Al'amin bai san tana shiga kicin ba sai ranar da safe ya shiga neman ruwan zafi. Sai ya ganta a cikin kicin ɗin tana suyar dankali. 'Yan aiki guda biyu na zagaye da ita. Azumi na fere dankali yayin da ita kuma ta bawa take yayyanka dafaffen dankali tana miƙa wa Muwaddat tana tsomawa cikin kwai tana soyawa. Abin ya yi matuƙar ba wa Al'amin mamaki domin da gani ya san Muwaddat 'yar gata ce ta ƙarshe. Babu yadda za a yi a sa ta irin wannan aikin wahalar a gidansu. Yana shiga kicin duk ma'aikatan suka gaishe shi, sannan ita ma ta gaishe da shi. Daga nan ta ɗauke kanta ta ci gaba da aikin da take. Don daga inda take tsaye tana hango Auwal da ya zauna rashe-rashe kamar wani babban mutum yana kallonta. Tun zuwan ta gidan babu abin da ke haɗa ta da Al'amin banda gaisuwa, asali ma ko surutu yake da yaran gidan ba ta tsoma musu baki ciki. Ballantana yanzu da Auwal ya yi kaka gidan ya kasa ya tsare, wani lokacin har mamakin ƙarfin halinsa take. Yadda yake da masifar miskilanci da girman kai da cin aji, matuƙar ba da ita yake tare ba, ba za ka taɓa jin motsin bakinsa ba. Shi yasa tun da ya zo gidan babu yaron da ke shiga shirgensa. Ko jiya da ana kallo a main falon ɗin gidan su Ilham da Fa'iza suna surutu har ma da Al'amin ya buga masa tsawa tare da cewa gaba ɗayan ku in ba ku rufe min baki ba ni da ku ne masu shegen surutun tsiya. Take suka yi tsit da yake suna masifar tsoronsa saboda tsare gida da kamewa. Lokacin da Momi ta kawo masa abinci ya amsa ya miƙa mata ya ce ta kai mata. Shi ma ya miƙe zai koma fat ɗin yayi Akram. Iman ce ta yi ƙarfin halin ƙyalƙyalewa da dariya saboda ganin yadda ya ci magani kamar bai taɓa dariya ba. Ta ce, haba yaya bunayya, wai me yasa sai ka yi ta wani cin magani kamar wani zaki? Ka saki ranka kawai mu caskare kamar yadda yaya Al'amin yake yi da mu. Yi mata banza ya nufi hanyar waje. Ta ci gaba da magana tana jinsa da wasa irin na abokan wasa. Kai, kamshin abincin nan fa ya doki hanci na da yawa. Yaya, in biyo ku mace tare? Ya jiyo da sauri, kar ki kuskura in ba so kike in wurgo ki daga matattakalar bene ba. Yana fita daga falon saka kaure da ihu yayin da Fa'iza ta bi bayansa da wani irin kallo da bata san manufar hakan ba. Ajiyar zuciya ta sauke tana sakar masa murmushi daga inda yake zaune yana aiko mata da harara. Ta san duk dan ya ga Al'amin ne cikin kicin ɗin. Ta sakar masa hararar wasa ita ma. Ta dubi yaya Al'amin ta ce, Am yaya, kana buƙatar wani abu ne? Daddaɗar muryar ta ce ta ratsa cikin kunnen Al'amin, da sauri ya jiyo suka dubi juna. Amma sai ta yi saurin ɗauke idanunta saboda wani irin uwar hararar da Bunayya ya banka mata yana gargaɗinta da idanunsa. Al'amin ya zuba mata ido sosai saboda maganar ta ta zo masa a bazata, shi duk yanda yake expecting jin zazzakar muryarta yanzu da ya ji sai ya ji ya zarta hakan, saboda ba wata doguwar magana suke yi ba, shi yasa har lokacin bai gama tantance muryarta ba. Shi dai ya san tunda ya ji yana son ta ya san an jarrabi rayuwarsa. Cikin rawar murya ya ce, am damar ruwan zafi nake so kofi ɗaya. Wadda ta ɗan juyo ta dubi MA tana sakar masa lallausar murmushinta mai kashe zuciya. Sannan ta ce, oke, bari a dafa maka. Ta kai ganinta ga flask ta jijjiga. Akwai ma a cikin flask, bari ma na tsiyayo maka.
Girgiza mata kai kawai yayi yana murmushin jin daɗi. Bar shi kawai ƙanwata, ci gaba da aikin ki, nagode sosai da kulawa, na tsiyaya kar na tsaida ke. Tunda ya ce haka ba ta sake cewa komai ba. Al'amin ya tsiyayo ruwan zafin kaɗan ya fito daga kicin. Ita kuma ta ci gaba da aikinta. Daga inda take tsaye tana iya jiyo yadda MA ke sakin tsaki babu ƙauƙautawa. Tasowa ya yi isa bakin ƙofar kicin ɗin, ya tsaya yana kallon ta kamar zai cinye ta. Wannan shine ranar na farko da ya doshi inda hanyar kicin yake a iya tasowarsa. Ya ci gaba da tsayuwa shiru yana a gurin kallon ta fuskarsa a ɗaure ba tare da yayi yunƙurin yi mata magana ba. Gaba ɗaya sai ta ga ya sake mata ƙwarjini. Tsawon minti 10 ya ga tana yarfa hannunta tare da hura wani ɓangaren da ta ji da garmai. Take ya lura da ƙonewa ta ya sa take hura gurin. Idanunsa ya zaro kaɗan yana cizon gefen lips ɗinsa. Kana ya ce, ba dai ƙonewa kika yi ba garin neman suna? Ta saki ajiyar zuciya tana tsare sa da manyan idanunta ta ce, a gurin wa kuma zan nemi suna? Mai ne dai ya fallasar min a ɗan yatsa, amma ba na ji zai tashi don ba da yawa ba ne. Ya sake watsa mata kyawawan idanunsa. Wa ya faɗa miki idan an ƙone fifita gurin ake yi? Muryar ta a raunane cike da shagwaɓa ta ce, ni bar ni kar ka ƙara min wani zafin akan wanda nake ji. Ta ƙarasa maganar tana hura hanci. A take ba wa Azumi mai aiki umarnin ta amshi aikin ta ƙarasa, sannan ya dube ta yana jin raɗaɗin ƙonuwarta da ta yi fiye da yadda take ji. Ki biyo ni, in ga inda kika ƙone. Bata amsa ba har ya juya. Bayan tafiyarsa Azumi ta ce, kai wannan yaro kamar wani sadauki, akwai tsare gida. Azumi ta ce, ana magana, ai idan kina jin muskili shine wannan yaron. Ni fa har tsoro yake bani. Kin ga wadda kawo suyar na ƙarasa don kada na je na yi laifi a gurinsa. Wadda ta ce, don Allah ku rabu da shi, ni babu inda zan je tunda ba wani ƙunar kirki ba ne. Ku ne kuke jin tsoronsa, amma ni san babu wannan tsoro. Ni fa ban san kin ƙone ba, banda na ji ya faɗa. Wadda ta ce, don kada na je zubawa. Shi ne man suyar ya fallaso min. Zafi ne ya ishe ni na rasa yadda zan yi, sai na hau fifita gurin da baki. Shi ma dan ya ga ina hura gurin da baki ne shi yasa ya fahimta. Tabawa ta ce, ai dole ya fahimta, tun ɗazu fa ya kasa ya tsare yana kallon yadda yake aikin. Ita kuwa Azumi cewa ta yi, gashi kowa ya gansa ya ga miskini, sai dai zai yi tausayi. Wadda ta yi shiru bata sake magana ba saboda ta san saboda ita ya zo ya kanainaya gurin. Tana jin suka ci gaba da maganarsa, tana gama suyar dankali ta bar masa sauran ta fito. Kafin ya dawo don ba ƙaramin aikinsa ba ne. Azumi ta ce, kin ga wannan yaron ne har tausayin matar da za ta aure sa nake wallahi. Saboda irin waɗannan mutanen ba komai mace take musu ta burge su ba. Duba ki ga tun da ya zo gidan nan bai yarda ya ci abincin da muke dafawa ba, sai na Hajiya kawai yake ci ko na Muwaddat. Ko Fa'iza da take da tsafta baya cin abincinta, dole ya ci na Muwaddat. Ba ki ga alamun ita son ta yake ba? Kai haba, bana tunanin haka, ina ganin dai shakuwa ce kawai a tsakaninsu. Wallahi yana son ta, in dai baya son ta yaushe zai dinga bin ta a gindi-gindi duk inda take yana gurin. Ita kuma sai ta yi ta wani basarwa, dubi yanzu kamar ba za ta je kiran da ya yi mata ba. Amma ta je. Ni a yadda na lura dukkanin na tsananin son juna, amma ko ba yanzu ba ki rubuta ki ajiye, wata rana hakan zai faru. Ke dai rabu da muskilin mutum, in dai kika gan shi ki bar shi kawai. Ta karasa maganar tana sakin dariya. Ni ko kin ga muskilin mutum yana burge ni, saboda an ce sun fi iya soyayya da kulawa da mace. Tabawa ta ce, ba haka ba ne, shi dai aure dace ne, idan ka dace shi kenan. Tabawa ta ce, to Allah ya sa mu dace. Azumi ta ce amin. Wadda na isa ɓangaren yayi Akram ta ja ta tsaya tana dubansa, ganin yadda ya ɗago yana dubanta da kyawawan idanunsa yasa ta ji wani irin zarra a gaba ɗaya ilahirin jikinta. Don haka ta sunkuyar da kanta tana murmushi, alamun ta zo gare sa yayi mata. Ta soma takowa a hankali, bai wuce saura taku biyu ta ƙaraso gare sa ba, cikin wani irin shauƙi ya fusgo ta ta faɗo saman faɗin ƙirjinsa. Ya matse ta gam a jikinsa, ya shiga yawo da hannuwansa duka a jikinta. Da ƙyar ta ware idanunta tana kallon MA da yi mata kyakkyawan masauki a ƙirjinsa. Ta yi sauran lamshe idanunta saboda daddaɗin ƙamshin turarensa da ya bugi hancinta. Muwaddad, baki san yadda kika yi tasiri a zuciyar Auwal ba ko? Tukunna ma, miya a tsakaninki da wancan sakaran don na ga yana neman kawo rayuwa ta tsaiko. Wa kenan? Ta tambaye shi tana buɗe idanunta da suke a lumshe.
Ya kai bakinsa kan lips ɗinta yana yawo da harshensa, sannan ya ce, "Wancan akukuturin mana mai shegen surutun tsiya." Ya ƙarasa faɗin haka yana kamo lips ɗinta ya fara tsotsa kamar ya samu sweet, tare da ci gaba da yawo da hannuwansa a sansar jikinta. Bata yi ƙoƙarin dakatar da shi ba, saboda zuwa lokacin ita ma tana son irin abin da yake mata. Fuskar ta ya haɗe sosai da nashi, hancinsa na gugan nata, ƙwayar idanunsa na sarke cikin na juna, suna fuskantar juna, yana tsotsar lips ɗinta yana busa mata hutun numfashinsa. Ta janyo numfashi da ƙyar ta fesar tana sake lamshe idanunta. Shi kuma a hankali ya ci gaba da tsotsar bakinta sirran shi. Ganin bakinta ya soma mata zafi ya sa ta soma ƙoƙarin ƙwace bakinta daga cikin nasa. Amma ya ƙi sakar mata bakin, sai faman tsotsar harshenta da haƙoranta yake. Da ƙyar ta samu ta tattaro ƙarfi ta sanya wa jikinta, ta fizge bakinta tana sauke numfashi. "Wayyo Allah, baki na ciwo," kamar za ta yi kuka ta faɗa tana dubansa. Numfashi ya fesar tare da furta, "Wayyo Allah." Ina ƙoƙarin kamo ta zuwa jikinsa ta goce, ya tsira mata ido kawai yana kallon yadda jikinta ya mutu kamar yadda nashi ya yi. Bayan kamar sekon 10 ya kamo hannunta yana duba inda ta ƙone. Miskilallen murmushi ya yi, "Muwaddat manya ba dai ragwanci ba. Ba ta ƙonuwa fa kika yi ba, kawai dai raki ne irin naki yasa kike ta faman hura gurin. Wannan ma kenan, ina ga kin ji wannan." Ya kamo hannunta zai ɗaura saman joystick ɗinsa da ke miƙe. Ta yi saurin ƙwace hannunta, "Ba na son abin da kake min, meye na miki da ba kya so? Faɗa min sai na daina. Wannan abar tun bata kai haka ba kike mammatsa ta. To meye yanzu kike gudun ta fi sabilillah?" Ya ƙarasa faɗar haka yana shafo ƙirjinta. Nauyar ajiyar zuciya ta sauke ta ce, "Yanzu da lokacin baya ba ne, Awwal, yanzu na girma na fahimci illar yin hakan gare ni." "Shikenan, na fahimta, kin amince da zarar mun koma Lagos na nemi aurenki a gurin Abi?" Ta yi shiru ta kasa cewa komai. "Ki ce wani abu mana. Allah ne ya jefa wa zukatanmu soyayyar junanmu." Ta yi mugun tsare sa da ido ta ce, "Ni fa ban ce ina son ka ba. Ban ce ina son ka so irin na aure ba fa. Ina dai son ka so na ‘yan uwantaka. You can't deny it, Muwaddat. I know you love me so much. So ki daina wahalar da kanki da soyayyar mu. Za ki aure ni har ma ki haifa min ‘ya'ya masu kama da ke. Duk duniya idan akwai wanda ya cancanci ki aura to Muhammad Awwal ne. Za ki aure ni ko da ba ki so na, ni zan koyar da ke yadda za ki so ni. Ke koma me za ki yi sai dai ki, amma Awwal shine mijin Aisha." Yadda yi maganar cikin ƙarfin hali da isa ya sa ta kasa daina dubansa. Awwal daban yake a cikin maza har ma da sauran mutane. Yadda yake gudanar da al'amuransa cike da isa da gadara sosai yake bata mamakin. Da sake dalmiyar da zuciya cikin kogin ƙaunarsa cikin zuciyarta. Take ta shiga maganar zuci. Anya ko ita ma ba za ta fito fili ta bayyana wa iyayensa abin da ke ranta ba? Auren Awwal da muradin mallakarsa take so a halin yanzu. "Kina tunanin yadda za ki fito ki bayyana soyayya ta ga iyayenmu ko?" Ya yi mata tambayar yana tsare ta da idanunsa. "Kar ki damu, duk Awwal zai ɗauki alhakin haka. Ni zan faɗa masa muna son juna." Ta miƙe tsaye, "Ni dai babu ruwana, kuma ban aike ka ba." Ta juya ta bar ɗakin, ƙugunta ya fi da kallo yana lasar lips ɗin shi. Shi kansa yakan rasa me yasa yake mata irin wannan zazzafar soyayyar. Shi da mata ke bi a London suna rububi a kansa. Wani lokacin ma har da faɗa. Bai taɓa tunanin sauraron su ba, amma dubi yadda ake gara sa. To masu saurare, bari mu dakata a nan, sai shirinmu na gaba insha Allahu domin jin yadda za ta kasance.